To wannan shi malami, kun ga bayanan da yake yi. Ya yi bayanai da dama cewa gashi nan yanzu an zo an kakkashe mutane a nan Sokoto, wani ɗan ƙauye na Sokoto. An zo da drone an musu bama-bamai, an ƙwaƙƙona gari, mutane ƙurmus, waɗansu sun ƙone. Yanzu bayan an ƙare wannan, shikenan sojoji suka ce da kuskure ne aka yi. Eh, suka ce kuma hallo shi Christopher ya fito ya ce a'a, ba kuskure bane, saboda akwai 'yan Lakurawa a gurin. Kenan za a je ƙauyuka ƙauyuka a yi ta kashe ku da suna akwai 'yan Lakurawa, kamar yadda ake yin a Isra'ila. Isra'ila kawai in suka tayi suna bombarde kin Palestinian ko hospital, sai su ce ai akwai ɗan gashi da suna ɗan Hamas a cikin hospital. Bari su je kawai su kai ma hospital kin na hari, na kama a Shifa Hospital da aka je aka yi mata hari. To haka ne yanzu ake a Najeriya. Wannan ya kai karo uku da ana zuwa ana afka ma bayin Allah, ba su ji ba ba su gani ba, da drone ana kashe su. To wannan drone kun kasani, to su wane ne ma? Ya ne ake programming kin wannan? Yan arewa kawai ake zuwa ake kashe da kuskure. Ba a kashe 'yan yamma, ba a kashewa 'yan gabas, a 'yan kudu. Ya aka yi haka? Wannan shine kamata shugabanninmu na arewa su tashi su yi tsayin daka. A Tudun Biri haka aka je aka afka ma 'yan gashi da suna bayan Allah suna maulidi, 'yan maulidi aka kashe su. Zancen aka kare, aka ce a za a biya diya. Kullun kashe ku za a riƙa yi, a riƙa biyan diya. Sai kun wayi gari duka babu arewacin Najeriya na an shahe ta, a lokacin nan za ku tashi ku holka daga barci. Irin wannan matsaloli su suka sa muka buɗe Afirka Mu Farka. Saboda Nijar kaɗai na buɗe Afirka Mu Farka da nake faɗakarwa. Najeriya akwai matsaloli, na san Najeriya sosai. Na gaya muku dangi na da yawa suna nan, ba ni sa kaina wai a Nijar ne, dan Nijar ne. Arewa, in aka ce arewa, abin da ya kama tun daga wannan duka guraren nan wanda duka a fashin baki da na yi kan mu dawo, dukansu in ka kama daga arewacin Najeriya, Nijar duka arewaci. Matsalar da ta shahi Nijar ta shahi Najeriya. Kenan dole wajibi za mu fito mu yi magana. Ba zancen kai bangaranci ba, a wancan dan Nijar ne, wannan dan Najeriya ne. Tura sun ci galaba a gare mu, sun ci galaba a gare mu. Daga ciki har malamai wannan abin ya wannan ya yi abin ne ya samu gurin zama a gare su. Wanda bai da sani wannan in yi wannan magana babu damuwa, sai ka bashi uzuri. Amma bai sani wanda da sunan malumtaka bai kamata ba, akwai wasu maganganu da bai kamata ba su fito daga bakin mutum. To wannan shine duk bayani ake cewa ko duk labari in an kawo, dole ne dama za a bincika. Duk malaman sun kawo ayal, to amma da suka kawo ayal kuma hallo ba su shiga ba aka kawo ayal an detail, saboda in ka jayo ayoyi na Qur'ani hoto wajibi ne kuma ka fasa ta da kyau, mutane su gane ina ne aka dosa, ayal mi take nihi, ina ne mahallinta. Wannan shine sai ka kawo ina ne mahallin nizakin, ina ne za a dora ta. Ba haka ba in ka je homa mamu wanda ba su yi karatu ba ina za su gani? To shine an yi ta janyo ayal: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Eh, ya ku wanda kai iman da Allah, in ko wani fasiki ko wani mutum ya zo muku da magana, fatabayyanu, ku zo ku yi bayanin ta. Fatabayyanu kin ku yi bayani me ya ce, me ya kumsa a cikin jawabin shi, to kakani al'amuran suke. Wannan mataki na farko da za a yi kenan. Mataki na farko, fatabayyanu kin. To wa'ansu ba su yi ba fatabayyanu kin, kawai sai aka faɗa abin. A wannan ai babban zargi ne, ya za a yi ka zargi gwamnatin Najeriya ka ce da hannunta, ya ga mai girma wannan Ribadu ya yi waye, shi da kanshi fa ya je ya ga gurin, ya ga an yi waye waye. Wannan ba hanyar bace da ya kamata a dibo matsalolin da aka ce akwai su ko babu su. Wannan shine za a ci gaba a ba da ɗan kwanaki a yi bincike. Kuma wannan kamar matsala ta tsaro ta Najeriya ba wani sirrin ba ne wanda yake ɓoye ga mutane. Malaman Najeriya sun faɗa, magabata na gari daga cikin 'yan arewacin Najeriya sun yi ta magana na matsalar wannan tsaron. 'Yan gwagwarmaya irin sa Naja'atu, irin sa Manjo Hamza Al-Mustafa, irin daga cikin malamai irin su Nura Khalid, wanda diya malamai suka mishi ca lokacin da yake maganan nan, irin su Murtala Asada, duk ga su nan waɗanda suke na Allah sun huto suna bayani. Lokacin da suke bayani sai a yi tagging su, a sa musu wani wannan, a ce a wannan shi ɗan kaza ne. Ya shi Nura Khalid da ya fara wannan bayani aka ce ɗan interfaith ne. Eh, ta ɗan ƙungiya suka haushi, wannan ɗan interfaith ne, kaza kaza, iya cewa mu kiyaye, mu kiyaye. Kuma a barka matsala ta Kirista da Musulmi. Yanzu matsalar wannan ta shahe mu ne arewa, ana kashe mu ne. Ba za a zo a yi magani ana kashe mu ba sai a yi shiru. Nura Khalid yau yake wannan bayanin na matsala ta tsaro ta Najeriya, na kuma Murtala Asada da yake ce a kai shi kotu zai nuna shaidu da cewa da hannun su waɗannan gwamnoni dumu-dumu a ciki. To General Abdulrahman Tiani ya fara wannan magana. Wannan shine adalcin ai da za ku yi, fatabayyanu kin da za ku yi. An tusibu qauman bi jahalatin, dan ka aje a cutar da waɗansu mutane da jahilci. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Sai ku wayi gari a game da abin da kuka aikata kuna masu nadama. To wannan shine ayat take nihi. Ayat take nihi ba a'a wannan menene huska ta adalci da zaka diba. Abin da shi General Abdulrahman Tchiani ya faɗi, ya gayi ga gurare, ga gurare, ga gurare wanda sansani ne waɗanda ake zuwa 'yan ta'adda suke regroupe suke kaza. Kenan an ba ku hanya yanda za a yi. To yanzu ya za mu yi mu magance wannan abin in dai kun damu da matsalar? Yanzu tunda shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani ya faɗi, to ya za a yi? Ko akwai mutane daga Niger da za a tado kuma su ma da 'yan Najeriya tare za a je a yi abin? Ba an turo General Christopher Musa be ya zo Niger dan a yi yaƙi na ta'addanci? To dole sai mun je mun yi etude na duka ababe, mun yi bincike na ababe, ina ne matsalolin suke hutowa don mu yi maganin su. To amma Niger bincike muke yi, gwamnatin wannan suna bincike, suna da na'urori, suna da abubuwa na renseignement fiye da yadda kuke tsammani, wanda suna da hal maganganu na audio na lokacin da ake maganganu da nasarin turawan da su da waɗannan 'yan ta'addal, maganganun da suke hudi. Kuma wannan gashi nan waɗanda su aka kama 'yan ta'addal suka ba da bayani, suka ce ga abubuwan da suke faruwa. Don haka in ma kun ce za ku je ku ga gwamnatin Najeriya fa, a'a, ba haka ba ne fa, su sun san abin da ke faruwa. Yanzu wancan bayani da na tura muku bidiyo kin shi da suka tahi aka tura sakamakon wannan bayani da General Abdulrahman Tchiani yayi, aka tura 'yan jarida su je su nemo labari a game da guraren da General Abdulrahman Tchiani ya ce ko an isko nasaru a nan, waye waye, kaza kaza, kamar yadda aka yi a Benin. Benin ma ba haka ba ne, suka yi ta karyata suna cewa babu, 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 amma gashi mutane suna hodi ana gwaduwa. A ba lokaci iya zuwa, lokaci iya zuwa. Kuma Najeriya waɗannan abubuwa da suke faruwa ba yau ba ne ba, ba yau ba ne suke faruwa. Ba ku da wata wa'ansu ƴan uwan wanda suka wuce ƴan Nijar, ba mu da wa'ansu ƴan uwan da suka wuce ƴan Najeriya. Kenan matsala ta cikin gida in ta taso, to haka ne za a zamna. In dai hal muna yunkurin mu ka ƙarshen wannan ta'addanci, dole sai mun haɗa gwiwa da gwiwa da Nijar da Najeriya. Kenan kuma kowane ɓangare dole sai an ga abin tsakani da Allah ne ake so a yi shi, tsakani da Allah ake so a yi shi. To ba za mu je ba a ce za a riƙa yaƙin ta'addanci a Najeriya kuma da hannun 'yan gwamnatin Najeriya a cikin. Wani irin yaƙin ta'addanci ne za a yi? To wani irin yaƙin ta'addanci ne za a yi? 'Yan Najeriya da dama da yawa suka faɗi da hannun gwamnatin a ciki. Ba yau ba ake faɗin wannan. Wannan sabon al'amari ne? Duk abin da General Abdulrahman Tchiani ya faɗi ba sabon al'amari ba ne a Najeriya. Duk an san abubuwan da suke faruwa. Wannan gwamna ya zargi wannan gwamna da hannun shi a ta'addanci, wancan ce a'a, kai ma da hannunka. To na asirin haka ake. Ga wanda za a ce 'yan ta'addan gashi an ba su kuɗi. Ai mu a wajen mu ma a Nijar kima ba akwai ba. General Tchiani ba ya ba magana ya ka daga cikin waɗanda suke 'yan gwamnatin na Nijar ne wanda da hannunsa a ciki. To haka ne da Nijar kin da Najeriya duka matsalar kusan iri ɗaya ce take so ta zama. To maganin shi ne ake so a yi, maganin shi ne ake so a yi. Hare-haren da ake kaiwa duka yanzu ba kun gani ba, wa'ansu daga hannun daga da haɗin kan 'yan Nijar kin ake yi. To kenan min babu aula kenan su ma wa'ancan 'yan Najeriya akwai 'yan gwamnatin a cikin su. Kenan ko ina ne General Abdulrahman Tchiani da ya bayani ba wai Najeriya kaɗai ba, har da Nijar kin, ce ga matsalolin wanda suke taso mu yanzu. Daga nan ma ya ka bayani, ya ka sunaye na 'yan Nijar kin, ya ce da hannunsa a ciki, ya ce da hannunsa a ciki, ya ce kuma gashi duka bayanan da muke samu, bayanai gare su. Kuma wannan aikin shi ne, fannin shi ne. Shi yasa kamar malam in ka hau kai bari ka gane shi wannan shi ma ahalin zikiri ne a wannan abin da ya faɗi shi General Abdulrahman Tchiani a bisa kan haraka ta tsaro. Shi ahalin zikiri ne, il est mieux placé yayi maganan nan, ahalin zikiri ne shi ma a nan. Ko ba haka ba? Allah ya ce duk abin da ba mu da sani, fas'alu ahalin zikiri in kuntum la ta'lamun. To shi a wannan fannin shi ne. To yanzu waɗansu fushi ya ɗauke su daga cikin malaman da kishi na ƙasa. Mu ma daga Nijar kin daga cikin malaman an samu wanda kishi na ƙasa ya ɗauke su. Kowane ɓangare fa ya yi kuskure. Abin da nake gaya muku, kowane ɓangaren ya yi kuskure. To shedan dama haka yake so ya shiga ya ci galaba a gare mu. In muka ci junan mu, wallahi abakan adawa su sun ci nasara. Abin da suke so ne arewacin Najeriya da Nijar a samu matsala. A yanzu sun fara dariya, sun fara taɓa, yawa sun fara. Wallahi abakan adawa suna na suna dariya, suna jin daɗi. To dan Allah kan mu ba su dama su ci galaba a gare mu. Ƴan uwana ƴan Najeriya, ƴan uwana ƴan Nijar, wannan matsala duka ta shahe mu. Wallahi duk abin da aka ce ya abin ne ya duk abin da ya taba, me ake cewa, duk abin da ya shahi dai Nijar ya shahi Najeriya, abin da ya shahi Nijeriya ya shahi Nijar. Wannan ba za mu iya sauya shi ba. Haka Allah ya yi mu, ya huddo da mu guri guda, kuma ƴan uwa tura suka zo suka raba mu. Wannan bariyakin, wannan kangi da tura suka sa shine nake faɗakarwa. Shi yasa na buɗe hilin Afirka mu farka dan mu tahiyar da wannan abin na ƙwaƙwalwa da aka sa mu.
Tsakanin wai mu ƴan uwa an zo kawai an raba can boda ta Nijar, nan boda na Najeriya, kuma kowanne gashi da ƴan uwan shi a guraren wa'annan. Sai aka ce muku a yanzu ana yunkurin da sai yawo in simuwa ya huce, a'a, ba za ka shiga ba Nijar hir takarda. Lokacin kafin sai yawo ta zo babu Nijar, babu Nijeriya. Kafin sai yawo ta zo, kafin ma ƴan tura mulkin mallaka su zo, ba mu da wani boda, ba mu da wani waccan ƙasar, waccan ƙasar, guri guda miki, ƴan uwa guda miki. To kullum ina maimaita shi saboda aka ce duk abin da ake maimaita yau da gobe, yau da gobe zai tsaya a kwakwalwar mutane. Wannan wata pedagogy ce, na wani salo ne na koyarwa. In kun ga ina maimaita abu, abin iya da muhimmanci ne. Mu cire wannan abin daga kanmu, 'yan Nijeriya, 'yan Nijar, wallahi tallahi 'yan uwan juna miki. Kal mu bar abakan gaba su ci nasara a gare mu, mu yi nadama. Yau in wata matsala ta samu ɗan Nijar, ba inda zai fara ruga sai Nijeriya. In wata matsala ta samu ɗan Nijeriya, ba inda zai fara rugawa sai Nijar. To wannan shine. To kuma mu duka muna da matsala. Mu 'yan arewa, in na ce 'yan arewa, mu 'yan arewa da Nijar da Nijeriya, kamar yanda Allah ji karan Sardauna, shi ma ina ƙara wannan kin shi ba da misalin shi. Wanda shi ɗan arewa kana yaƙi ne saboda shi, shi kuma iya yaƙar ka. Haka Sardauna ya faɗi, ya ce sai dai ka yi aiki biyu, ka yaƙe shi kuma ka yaƙi abin da kake yaƙa. To haka ne mu a cikin wannan abin ƙalubale iri-iri muna samun shi na mutane. To amma ba wannan ƙalubalen da muke samu ba zai samu hasa wannan aiki da muke na faɗakar da al'umman mu, na wayar da kansu. A'a, za mu yaƙe su suma, mu yaƙi abin da yake ci mu tuwo a tukunya, kuma mu yaƙe su. Eh, za mu riƙe hannunsu, mu yaƙe su, kuma mu yaƙi abin da muke yaƙa. Haka Sardauna ya ce sai ka aiki biyu. Dan dai ɗan arewa ne. Wannan mentality skin tamu haka ne. In ka ɗauki 'yan Nijar kin ka ɗauki 'yan Najeriya. Kenan Sardauna ya ce ɗan arewa shi baya tausayin kanshi. Kai kana yaƙa abin da yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙarka. To dan haka ya ce he kai aiki biyu, ka yaƙe shi kuma ka yaƙi abin da kake yaƙa. To haka ne muke yi. A nan wannan gwagwarmaya da nake yi, wallahi summa tallahi yaƙan mu ake yi, ana yaƙata waɗanda ba sa son gaskiya ko ba su so ƙasashen mu su ci gaba, za su yaƙe ni. Amma zan yaƙe su kuma in yaƙi abin da yake ci mu tuwo a tukunya. Haka za a yi tahiyar. To ina so ku gane hakan, ƴan uwana na Nijar da na Najeriya. Mu daina wannan ababe na aibata juna, amma matsalar da ta shahe mu gaba ɗaya za mu zo mu yi maganin ta. Shine da General Abdulrahman Tiani ya faɗi ga matsalolin, to a je a diddiba a samu a yi maganin su. Yanzu gashi ana ta kakkashe ƴan arewa. Bama bamai an yi ta muku. Tudun Biri an kashe ƴan maulidi fiye da 80, yanzu an kashe, wancan kwanakin an kashe. Aka ce muku wai abin wai ba tsara shi ba ne suka yi. Tsara shi ne suka yi, da gangam ne suke kashe ku, amma kun gaza ganewa. Yau haka za a riƙa yin kuskure a Nijar, an taɓa yin kuskure aka ɗauki, ba muna da drone ba, muna da drone da yawa a Nijar. Kun taɓa ji a Nijar an ce drone ya tafi ya kashe wa'insu da kuskure wajen kashe 'yan ta'adda? Za a sami 'yan ta'adda, an san yadda za a yi a yi dubara a same su a keɓance kuma a musu ruwan bama bamai. Kullum bama bamai ake musu. Kun taɓa ji a Nijar an yi kuskure? Sojojin na Najeriya kenan ba su san ba wanda suke bugo. Ba su iya ba kenan aikin su, ba su san inda za su kai hari ba. Sai kawai cikin civilian za su je su kashe civilian, kuma kullum da kuskure. Rai guda ɗaya tak a duniya ka iya ba da kuɗin shi? Babu kuɗin diya da zaka ba da na rai. Wanda ya kashe rai guda, kun ji abin da Allah ce, kamar ya kashe duniya ne gaba ɗaya. Wanda ya raya shi kamar ya raya duniya baki gaba ɗaya, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace.